Mutum yana danne danne, yana danne danne, wasu suna can, sai wani ya salati 1000, baka gama chatting da mutum ɗaya ba, kana ta danne danne, kuma firar zancen banza kawai, danna nan, latsa can, leƙa can, latsa can. Waɗansu mazaje suna can sun yi nisa baka sani ba. To kar ku bari a yi muku nisa, kar ku bari a yi muku nisa. Maulana Sheikh Ahmad Ali Abu Fatih, da suka zauna a Sanka da shi da Shehu Balaraba Jega, daidai da cin abinci ma kowanne ƙyashi yake tsaya cin abinci ɗan uwan sai bi salatul fati. Akwai shi ma da lahara radiyallahu anhu yake gaya mai, yace ni, yace da ni da ƴan uwana a wannan lokacin ba wanda baya so a ce Shehu Abdul Fati ya aike shi ko Shehu Balaraba Jega ya aike shi so masa abinci. Ya ce loma uku suke da yatsu uku, in ka kawo suka ɗan tsakara suka tsakara sai su turo maka abincin, saboda kowannen su yana ƙoƙari ya ɗan samu dai abin da zai iya miƙewa ne, abin da zai iya tashi ya sallah ya ci gaba da abin da yake. Ya ce amma ba sa ba da hankalin su wurin cin abinci. Ya ce mun balle bacci. Ya ce dan ranar Juma'a suka fito za su je masallacin Juma'a, ta katanga mata ke lekuwa, zo ki gansu, zo ki gansu, ga waliyan gidan Malam Atiku za su wuce, ga waliyan gidan Malam Atiku za su wuce. Amma mu yanzu da an ganka sai a tuna dala. Wallahi wani ma da an gan shi nama ake tuna, wani kuma an gan shi sai a tuna girki. Kar mu yadda da wannan. Sai ƙoƙari ka yi himmar da da an ganka za a tuna Allah. Ko maƙiyinka da ya ganka Allah zai fara faɗuwa a zuciyarsa kamun ya ma wani. Wannan shine hanyar mu. Ka yi ƙoƙari duk abin da ka saba da shi da zancen da kake, da an ganka wannan abin za a tuna fa. In ka saba wargi da abubuwa, to da an ganka sai a tuna wargi. In ka saba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yawan yi mai salati, da an ganka sai a tuna. To wannan wayar kuma ba za ta bari ba. Wannan wayan alheri ne sosai, amma samari sai kun yi hattara da ita. Za ta raba ku da Allah kwata kwata ku yi hankali. Za ta raba ku da salatocin da kuka saba yi. Ba ka riƙe carbi ba. Shi yasa kwanaki can da na ji ana ta wa'azi akan maganan carbi, wanda ba su fahimce ni ba, na ce to ku sani ni ina magana akan a riƙe carbi domin waya ta riga ta yi yawa a hannun samari da 'yan mata. In kun hana su riƙe carbi, za su riƙe waya. Carbi sunansa sautu shaiɗan, sunansa almuzakkiratu billah, sunansa rabidatul qulub, sunansa hablul wusul. Ku gaya min sunan waya. In kun hana su riƙe carbi, samari ne za su ɗauko waya. Carbin nan ja ake, shi ma wayan daddanna suke, yadda muke jan carbi haka za su dinga lallatsa wayoyinsu, kuma suna shiga wurin da ba za su iya fitowa.
Gaskiya ne.
Saboda haka su ja carbin su. Da'awa a haɗa da'awa kawai, amma carbi ka ja carbin ka, saboda ko babu komai da wuya a zauna a mazauni ba a yi ƙarya ba. Da wuya. Da wuya a zauna a mazauni ba a yi gulma ba. Da wuya. Da wuya a zauna a mazauni ba a yi tsegumi ba, ko batsa ko wani labari daban. To in carbi yana hannunka, in ka ɗan yi ƙarya, ka ɗan yi gulma, ka ɗan yi tsegumi, ka ɗan yi batsa, sai ka ɗan jajja. Ba shi kenan ba? To amma ka zauna zallanka. Zallanka. Saboda haka a riƙe carbi. Kuma wanda yake so ya je inda aka ambata ɗin nan, to ya kashe wayar shi. Ka bar wayar da ba a ganin komai a cikin, sai dai a yi magana kawai. A kira ka, ka kira. Amma duk wayar da ake danne-danne da ita, ka kashe ta in bayan isha. To shedan ka gama kunna shi. Duk mutumin da zai kashe waya kuma yana son Annabi sosai ya kashe waya, shedan zai dora a hannu a kai ce, "Wayyo Allah, ya gama da ni." To da ba hanyar da shedan zai iya cutar da kai a yau kamar wayar ka tana kunne da daddare.
Ya gama da kai.
Sunan ka sori.
Gaskiya ne shi.
Saboda haka a yi ƙoƙari a saba da yawan jan carbi, ka sa a zuciyarka daga wannan zaman da muka yi, in Allah da ka ware kwana 30 kana so ka ga Annabi. Ka kallafa a zuciyarka wannan. Da abin da ka san kana yi wanda bai dace ba, don ka bar su. Kai ta kula da abubuwan da aka gaya maka, ka yawaita salati. Allah ya saka da alkhairi. Shahadu Abdullah, muna roƙo Allah ya ƙara maka lafiya.